Haka suke kallon ka? A anguwarku haka ake kallon ka? A garinku haka ake kallon ka? Ka gwada kanka kai a matsayinka na musulmi, wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana samun sassauci, ana samun rahama, ana samun jin kai daga gare ka? To waɗannan dai su ne halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaushe ne har Kirista ya samu baki zai yawo yana cewa su suna yaɗa bushara? Ga musulmi wakilin manzon Allah a duniya. Yaushe har Kirista zai kafa asibiti? Yaushe Kirista zai kafa wurin shan magani? Yaushe Kirista zai shiga yana rarraba omo da sabulu yana cewa Annabi Isa ya ce mishi ya ji kan mutane? Ina manzanmu wanda ta hanyar shi aka samu jin tausayin dabbobi da jin tausayin mutane da halittun Allah? Manzan Allah ya hana a ɓata ƙasa saboda ƙasa rayayya ce, don kar ta mutu a cutar da wanda zai amfana da ita. Ma'ana manzan Allah ya zo ne ya raya halittu, ya raya tsirrai, ya raya dabbobi. Har biya ita ce tantabarar daji, wani sahabi ya je kwashe mata 'ya'ya. Manzan Allah ya ganta a firgice, sai ce, cikin kuwa ya kwashe mata 'ya'ya? Sahabi ya ce ni ne. Sai manzan Allah ya ce mayar mata. Har biya haramun ne a ci ta? A'a, a nan abin da ake so ka lura, ya kake tunanin uwa in aka ɗauke mata ɗa? Yanzu abin da manzon Allah ya kalla kenan, uwa an ɗauke mata ɗa, sai manzon Allah ya ce mayar mata da 'ya'yanta saboda rahama. Da sai manzon Allah ya ce kama uwar da 'yar duka fige ka cinye. Amma yanzu ba a kalle su a matsayin nama da ya halatta ba, sai aka kalle su a matsayin uwa an ɗauke mata 'ya'ya, ya kake kaddara abin? Sai rahaman manzon Allah sai ta taso. Raƙumi ya sheko a guje zo ya durkusar da kan wurin manzon Allah, ashe ƙara ya kawo. Raƙumi ba mutum ba. Ya ce wa manzon Allah, ni raƙumi ne na waɗancan fatake, kuma da za mu baro gida na ji yana cewa matar shi na tsufa yanzu ba ni da kazar-kazar irin da, don haka ta gyara ƙatuwar tukunya nan da za a dafa ni. Shine na zo wurinka manzon Allah nake roƙon tabarriki a yafe mini, na yi aiki in ci fanco da garatuti ne. Yana neman albarkan manzon Allah ne. Duk duniya ba wanda zai ce zai magana da raƙumi sai mun ce ƙarya ike. Amma manzon Allah ya tashi ya ce cikin kuwaye mai raƙumin nan? Dattijo ya ce ni ne. Ya ce raƙuminka ya zo ya kawo kuka headquarter, ya ce ga abin da ka gaya matarka ta tattali babbar tukunya don raƙumin na ya zama rago ya tsufa yanzu baya iya kazar-kazar. Haka ne? Ya ce haka ne. Manzo Allah ya ce a ƙyale shi a saka shi cikin raƙuma ya kiwo tun da ya yi aiki a da. Raƙumi nama wanda in aka yanka shi aya aka yi aiki da ita, amma yanzu manzon Allah ya dube shi ya kawo kuka yana neman rahama a tausaya mishi. To yaushe musulmi za a siffanta mu da cewa mu ne 'yan ta'adda, mu ne ke kashe mutane, mu ne ke barna, mu ne ke barna, mu ne ke barna? Ɗayan abu biyu: in ma saboda rashin sanin musulunci, out of foolishness, mun je mun ta aikata abubuwan da muka yi tarnishing sunan musulunci, mu da kanmu muka ɓata sunan musulunci, ko kuma wasu maƙiyanmu sun yi amfani da rashin saninmu ga addinin musulunci sun je suna ta propaganda suna ɓata sunan addinin musulunci. Amma duk duniya babu mutane masu tausayin musulmi jama'a, saboda annabin ya fi kowa tausayi. Zuwan annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama aka samu 'yanta bayi. A da babu 'yanta bawa. Bawa in yi aiki, yi aiki, yi aiki, aka gane ya zama useless, sai a kashe shi. Amma da annabi ya zo sai da ya zama duk wani laifi sai a ce akwai 'yanta bawa, saboda a buɗe wa bayi ƙofar su samu freedom. Da annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya zo sai aka nuna mafi girman aiki da za ka yi a musulunci shine ka 'yanta bawa. Wata rana wani jikan annabi yana zaune sai ji wani sahabi ya ce manzon Allah ya ce wanda ya 'yanta bawa to ya 'yanta wuyan shi daga wuta, ya samu aljanna. Sai tashi a gujeje 'yanta bawa. Ma'ana manzon Allah shine zo da fatawoyi na a 'yanta bayi. Amma kun ga saboda rashin adalcin turawa da suka yi rubutun history, in suka tashi sai su ce ai musulunci ya bautar da mutane, amma akwai slavery tun kafin musulunci.
Sannan babu freedom ga slavery kafin musulunci, sai da musulunci ya zo aka samar musu da 'yanci. Sannan musulunci ya buɗe ƙofofi. Mafi girman ƙofa da musulunci ya buɗe ta tausayawa bawa ita ce manzon Allah ya ce ko da wasa ka ce wa bawanka na 'yanta ka, ya 'yantu. Ko da wasa ka ce tafi na 'yanta ka, da wasa, manzon Allah ya ce ya 'yantu, saboda dai a buɗe ƙofa. Halittun Allah kaf an cuce su. Mafi girman halittar da aka cuta ita ce mace. Da manzon Allah ya zo ya kwato mata, ba a ba su gado mata. Mata ma ana tunanin wai su human beings ne ko commodities? Shin mata halitta ɗan adam ne ma ko dukiya ne? Don haka ha ƙasan nan namu ana gadon mata. Amma da manzon Allah ya zo ya nuna a'a, mace tana da yanci, tana da gado. Amma yau sai ka ji arne ya buɗe baki ya ce ya za a ce mace ta ci ₦10,000, namiji ya ci 20,000? Ai wannan zalunci ne. Sai a ce binciko mana tarihin ubanka. A zamanin ubanka ba a ba ta koda rabin. To kun gani, waɗannan yana nuna dole ne mu musulmi mu zama muna da articulation of speech, mu zama muna magana, muna fitowa gidajen rediyoyi muna magana, muna jawabi. Musulunci ba a ɓoye shi. Musulunci abu ne wanda yake a fito da shi karara, don musulunci bai da abun kunya. Musulunci bai da abun kunya. Musulunci dukkanin shi rahama ne. In wani ya ɗauko maka wata ƙazanta ya ce wannan ita ce musulunci, ka ce ƙarya ce. I challenge you, where is the reference to that? A ya ga wani musulmi ya aikata haka, sai a ce barbaric action, the most barbaric action in the world, kafirai ne suka yi. Mafi zaluncin kisan kai da ta'addanci a duniya kaf tarihin shi kafirai ne suka yi. Su wane ne 'yan Nazi? Su Hitler, waɗanda suka samar da yaƙin duniya, musulmi ne suka yi ko kuwa? Ku je a sanya muku tarihin wannan yaƙin ka gani. Shekaran jiya ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙirƙiri yaƙin Hitler, shekaran jiya ya rasu yana da shekara 100. Duk duniya murna ake. Musulmi ne shi ko kafiri? Sannan ku duba ku gani a nan ƙasar mu jama'a, waɗanne mutane ne suka tada yaƙi, yaƙi wanda ya hargitsa ƙasa, ya kawo rasuwar rai, ya kawo tashin hankali da rikita ƙasa? Musulmi ne ko waɗanda ba musulmi ba? Amma dokin mai baki ya fi gudu. Ba ma magana a media, ba ma rubuce-rubuce, ba ma rubuce-rubucen tarihi, ba ma binciken abubuwa. Don haka sai a je wurin taro ko seminar ko conference, sai wani ya tashi makaryaci, ya tashi yana nuna cewa musulmi 'yan ta'adda ne, musulmi sun yi kaza, musulmi sun yi kaza, musulmi sun yi kaza. Shikenan kai kuma shikenan sai ka karɓi defeat, sai zama har kana jin kunyar kai musulmi ne. Na haka matasa, wannan ƙalubale ne mai girma a kanku. Dattawa, wannan babban ƙalubale ne a kanku. A tashi a gina al'ummar da za ta tashi ta alfahari da musulunci, don musulunci daraja ce. Wallahi sai in Allah ya so ka ne ma za ka zama musulmi. In Allah bai so ka ba, za ka zama musulmi ba. To haka musulmi ya taka ƙasa da ƙarfi cewa Allah yana ƙaunar shi, Allah yana yi da shi. To amma kuma dole ya nuna menene gaskiyar musulunci. Musulunci tausayi ne. Aya ta farko a cikin Alƙur'ani da mai ta fara? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta siffanta Allah da cikakken tausayi, don ka san addinin na menene? Na tausayi ne. Aya ƙarshe a cikin Alƙur'ani da mai ta ƙare? Malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Rahama da kariya da tausayi da nuna rububiyya ta Allah, cewa Allah Ubangijinka ne. To yaushe za a siffanta addininmu da zalunci? Da haka musulmi ku tashi ku gina asibitoci, ku gina gidajen marayu. Musulmi ku taimaka wa al'umma, mutane su iya gane me hakikanin musulunci. Amma a ce gidan marayu su wane ne za su yi, in aka ce ziyara gidan marayu sai su wane ne za su yi, ziyara asibitoci sai su wane ne za su yi. Idan aka je asibitoci ba za a ga nurses matanku ba, ba za a ga 'ya'yanku ba, ba za a ga kaza ba, ba za a ga kaza ba. So duk yadda za ka zo ka yi wa'azi ka ce musulunci addinin rahma ne, mutane ba za su fahimta ba. Jama'a, Allah ya kai mu gobe tsakanin magariba da isha za mu zo karatun fiqh sira insha Allah. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah.